Wannan ganawar sun yaba matuƙa kan yadda Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya tarbe su hannu biyu. Sai dai kafin wannan tawagar ta kasance a fadar Firaminista, tawagar ta soma gudanar da ziyarar ta ne a nan ofishin ministan tsaron ƙasa, wato ofishin Janar Salifu Modi, inda suka samu ƙayataccen tarbo daga magatakardansa, cewa da Janar Brigadier Sani Kashe. Sun tattauna kan muhimman batutuwa, musamman ma kan hulɗar ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Dangance da alkawarin da shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdurrahman ya ɗauka ma 'yan ƙasa na cewa arzikin da Allah maɗaukakin sarki ya hore ma wannan ƙasa tamu ta Nijar, 'yan ƙasa za su more sa bisa ga duka alamu, kuma da abin da ya shahi wato aiki na gina wannan ƙasa tamu ta Nijar za a maida shi ne zuwa ga hannun 'yan ƙasa. Akan haka ne a wannan rana ta Litinin wasu ɗalibai matasa 13 hazikai masu ilimi kan batun da shahi wato man fetur aka tara su gaban ministan ke kula da sha'anin man fetur Dr. Sahabi, inda ya sha musu hankali musamman ma kan tura su da za a yi a ƙasar Sin a ranar gobe, domin sha hankalinsu da kuma bayyana musu mahimmancin da yasa aka ɗauke su su 13 domin zuwa ƙasar wato Sin don ɗaukar ilimi kan batun da shahi wato haƙo da man fetur a wato ƙarƙashin ƙasa. Akan haka ne minista ya sha hankali wayannan ɗalibai 13 musamman ma da su san abin da zai kai su a wannan ƙasa ta Sin, na ganin cewa sun zo gida Nijar domin a yi alfahari da ilimin da Allah maɗaukacin sarki ya ba su. Daga nashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul arba'a, yau mercredi ce, 8 ga wata na uku na musulunci, Rabiul Awwal, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 11 ga wata na tara na Septambar, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan bidiyo dama na ga ‘yan uwa musulmi da yawa ‘yan gwagwarmaya sun yaɗa sa a yanar gizo na TikTok. Kuma dalilin da yasa ni ma zan yi ta'aliki, saboda akwai mutanen da ko da wani lokaci suna so su ji magana daga bakunan mu, wato sun yi gaskata magana ɗin. Ana fahimta, kamar kowane ɗan adam da wanda iya ji magana ta harshen shi ke yarda da cewa abin nan haka nan na ko ba haka nan na ba. To saboda haka muka ga ya dace mu yi magana, amma alhamdulillah ‘yan uwa musulmi da yawa su yi sharhi akan wannan ziyara da ainihin wato Abirjidin suka kawo ƙasar Nijar. Ita wannan ƙasa ta Abirjidin, wato can na take tsakanin abin nan Pakistan da abin nan wajen su Indonesia dai, tsakanin su Pakistan kin nan na da su Indonesia take dai, ta yi kusa ga Pakistan, abin nan Afghanistan. Awo. To ita wannan ƙasa kamar sun ƙware game da haraka ta tonon arziki na ƙarƙashin ƙasa, kamar irin uranium, irin su zinariya, irin su duce wanda ake cewa muna da duce cikin ƙasa a nan ƙasar Nijar, wanda duce wannan ana yin robobi da shi kuma ana yin madubbai da shi. To wannan ƙungiya tasu sai ta zaka Nijar domin kawo ziyara, tana buƙata a ƙulla hulɗa tsakaninmu da Nijar, tsakaninsu da Nijar. To wannan kaga shi na ke nuna ‘yanci, kenan Nijar ta samu ‘yancin kanta. A wancan lokuta na baya babu wata ƙasa irin wannan mai arziki wadda take mu'amaloli na harakokin arziki wadda za ta tinkari ƙasar Nijar ta zo su yi bayani ga yadda za a yi a fiddo arzikin ƙasa, ku a baku naku kaso, mu mu ɗauki namu kaso. Faransa ba za ta raina ba. Ana fahimta, wannan shine muhimmancin raba alaƙa da Faransa. Ana fahimta, yanzu kaga wannan ƙasa za a ƙulla alaƙa kyaukyawa wadda ta shahi harkoki na arziki Domin cikin duniya ana alfahari da su game da sha'anin tonon arzikin ƙarƙashin ƙasa. A samo shi, a tono shi, a kai shi kasuwar duniya a sayar da shi. Suna daga cikin na farko a cikin duniya waɗanda ake alfahari da su game da wannan al'amari. To saboda haka kaga Niger ki yau ba Niger ki jiya ce ba. Saboda haka kullum muke ta fata ga al'umma musulmi a ci gaba da addu'o'i. Niger ita ke da abin da za a zakkuwa inda take. Tunda aka ce maka ayi juyin mulki, in ka duba ka gani, wato ƙasashe na duniya na ke ta zakkuwa inda Niger. Saboda mi? Saboda Niger Allah ya azurta ta da arziki a ƙarƙashin ƙasa kala-kala, wanda ƙasashen duniya sun san da haka, amma wa ya hana su zo? Ita ce Faransa. Faransa ce ta hana su zo. Wannan ƙasa ma ta Azerbaijan ɗin, asali ma ba su shiri tsakaninsu da Faransa kwata-kwata. Wannan shine dalilin da yasa suka zaka a shaida ma 'yan uwa musulmi 'yan ƙasa. Sa'annan kuma kun ji a ƙarshen bidiyo, Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ta hidda mutane guda 13, samari zarata, wanda za a tafi da su ƙasar Sin, ƙasar China, domin karantar da su ilimi na haraka wadda ta shahi al'amarin man fetur. To kaga wannan shine abin da muke so gwamnati ta yi ƙoƙari wajen ƙirƙiro wa ayyuka wa'inda za a riƙa rage matasa masu zaman banza, masu kashe wando, su samu a zan kutsar da su a cikin waɗannan ayyuka na zamani waɗanda ƙasar Nijar za ta yi amfani da su, za ta yi alfahari da su, kuma su ma za su yi alfahari da kawunansu a cikin wannan rayuwa. Saboda haka muke fata ga Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ya ɗaukaka ƙasar Nijar, Allah ya kiyaye ƙasar Nijar, Allah ya ɗaga martabar ƙasar Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya tsare mana shi, Allah ya ƙarfafar da shi, Allah ya kare sa da sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Akwai mataimakinsa Ali Lamine Zeine, yana matuƙar ƙoƙari dare da rana ana fafutuka domin a kawo ci gaba ga ƙasar Nijar. Allah ka tsare mana shi, Allah ka ƙarfafar da shi. Akwai manyan ministrori irin su Tumba, irin su Mode, irin su Colonel Ibiro da makamantansu, waɗanda duk ba ambato ba kuna ciki. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya muku jagoranci a cikin ayyuka na alkhairi. Akwai gouverneur gouverneur na jihohi guda takwas gaba ɗaya, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙarfafar da su, kowane yana ba da tasa gudunmawa domin ci gaban ƙasar Nijar. Akwai magajin nan gari AD AD na jihohi guda takwas, akwai préfet préfet, dukkaninsu Allah ka yi musu jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi, kuma Allah ka ƙarfafar da su, Allah ka taimake su akan ayyukan da aka ɗora musu, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu na jagorancin al'umma. Muna da sarakinmu na gargajiya, uwayen al'umma, saraki gaba ɗaya na jihohi guda takwas, musamman ma mai girma sarkin garin Tawa Alhaji Ado Musa. To Allah ka tsare muna su gaba ɗaya, Allah ka kiyaye muna su, suna ba da gudunmawa wajen ƙarfafar da ainihin talakawa da nuna musu muhimmancin wannan jagoranci na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Allah ka taimake mu, Allah ka kare mu da sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. A ci gaba da addu'a, wannan shine abin da muke fata ga talakawan Nijar. Sauƙi yana zuwa insha Allahu. Fa inna ma'al usri yusra. Duk inda ka ga tsanani to akwai sauƙi. Yanzu sauƙi ya riga ya shigo ƙasar Nijar, kuma insha Allahu arziki zai samu, abinci zai samu, ga kwanciyar hankali da wadata da zaman lahiya. Allah ya lulluɓe ƙasar Nijar da waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Bi rahmatihi ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.